Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nahiyar Afirka na da dukkanin arzikin da za ta iya farfaɗo da ɓangaren. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu ranar warware matsalar lalacewar wutar lantarki, musamman na yankin arewacin ƙasar. Hukumar kula da gidajen ajiya da gyaran hali a Najeriya ta ce tana fuskantar barazanar cunkoso wanda shi ke ci mata tuwo a ƙwarya. Akwai yiwuwar farashin man fetur ya sake hawa sama a Najeriya yayin da farashin gangar mai ya kai dala 80 a kasuwar duniya. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna wato Talata, 14 ga watan Rajab, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 14 ga watan Janairun shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce nahiyar Afirka na da dukkanin arzikin da za a iya farfaɗo da ita. Tinubu ya bayyana haka ne a Abu Dhabi da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa jiya Litinin yayin ganawa da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame. Shugaba Tinubu ya ce nahiyar na da ma'adanai da al'umma kuma da ƙarfin iko. A cewarsa, ya zama wajibi a duba tare da farfaɗo da yankin ta hanyar amfani da arzikin da ake da shi. Tinubu ya ce yanzu lokaci ne da nahiyar ta Afirka za ta amsa sunanta. Ya ce akwai buƙatar haɗa kai domin amfanar da mutanen nahiyar, musamman na arziki da ake da shi. Tinubu ya tafi Dubai domin halartar taron farfaɗo da hanyoyin ci gaba masu ɗorewa ga ƙasashen duniya. Ana sa ran zai yi bayani kan halin da Najeriya ke ciki, musamman a ɓangaren makamashi, sufuri, lafiya da tattalin arzikin ƙasa. Hukumar kula da gidajen gyaran hali a Najeriya ta ce fiye da mutane 48,000 ne ke jiran hukunci a gidan da ke faɗin Najeriya. Mai riƙon muƙamin shugabancin hukumar na ƙasa Sylvester Wakuce shi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a jiya Litinin. Ya ce akwai mutane 48,932 waɗanda ke jiran hukunci a gidajen gyaran hali daban-daban na Najeriya. Haka kuma ya ce hukumar na fuskantar ƙalubale na cunkoson mutane a gidajen ajiya da gyaran hali. Sai dai ya ce za su haɗa kai da hukumar shari'a ta ƙasa da babban sufetan 'yan sanda na ƙasa kuma wato da kuma sauran hukumomin tsaro da ke gurfanar da masu laifi a gaban kotu domin duba hanyar da ka iya zama mafita. Sannan ya buƙaci manyan jami'an, musamman waɗanda ke jihohi, da su haɗa kai da alƙalan jihohi domin ganin an gaggauta yanke hukunci ga waɗanda ake tsare da su. Ya ce a yanzu babu wani abu da ke ciwa hukumar tuwo a ƙwarya kamar cunkoson da ake da shi a gidajen da ke sassa daban-daban na Najeriya. Gwamnatin jihar Borno ta tabbatar da kisan mutane sama da 40 da ake zargi mayaƙan ƙungiyar Boko Haram sun yi. Mayaƙan sun hallaka manoman ne a wani hari da suka kai a yammacin ranar Lahadi. Da yake tabbatar da lamarin, kwamishinan yaɗa labarai a jihar Farfesa Usman Tar ya ce harin da aka kai ta'addanci ne. Sannan gwamnatin jihar, wato gwamnan jihar Babagana Zulum, ya yi alawadai da harin. Gwamnatin ta ce za ta tabbatar da gudanar da bincike a kai tare da ƙoƙarin ɗaukar mataki da ya dace. Fiye da mutane 40 aka hallaka yayin da wasu da dama ba a gansu ba. An kai harin ne a ranar Lahadi a kusa da Baga da ke ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Masu kallo da sauraro, labaran rana kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka a Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL, Malam Mele Kyari, ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ce babu ranar daina lalacewar wutar lantarki, musamman babban layin da ke kai wuta yankin Arewa. Ministan Makamashi Adebayo Adelabu ne bayyana haka yayin kare kasafin kuɗi na shekarar 2025 a gaban kwamitin Majalisar Dokoki ta ƙasa kan makamashi. Adebayo ya ce sakamakon rashin tsaro ya sa gwamnatin tarayya ba za ta iya tabbatar da ranar daina lalacewar wutar lantarkin Arewa ba da kuma gyarawa. A cewar sa, babban layin Kaduna zuwa Shiroro zuwa Mando shine layi na biyu mafi girma da ke kai wutar lantarki Arewa, kuma har yanzu ba a gyara ba saboda rashin tsaro. A sakamakon rashin gyaran ne yasa sauran layukan ke ci gaba da faɗuwa. Ya ce a yanzu za a ci gaba da fuskantar yawan faɗuwar layukan wutar. Ministan ya ce haɗin gwiwa da suka yi da ofishin mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu bai kawo ƙarshen ƙalubalen da ɓangaren ke fuskanta ba. Ministan ya ce suna shirin saka kyamarorin tsaro da fitilu masu amfani da hasken rana a wurare da hanyoyin manyan layukan lantarkin ke ƙetara domin magance matsalar a nan gaba. Akwai yiwuwar farashin man fetur ya sake hawa sama a Najeriya yayin da farashin gangar mai ya kai dala 80 a kasuwar duniya. A makon da ya gabata farashin gangar mai dai na kan dala 73 ne. Tuni manyan 'yan kasuwa suka fara ƙara farashin litar man zuwa 950 kan kowace lita, ƙarin kaso 4 zuwa wato da ɗigo 74 kenan da aka samu la'akari da yadda yake a baya. Manyan masu ɗorawa motocin dakon mai sun koma siyar da kowace lita zuwa Naira 950 saɓanin Naira 909 wanda ake siyarwa a baya, yayin da wasu ke ɗora wa motocin dakon man akan Naira 960 kowace lita. A baya an samu ragin kusan Naira 100 kan kowace lita, ko da dai 'yan kasuwar ba su siyar da litar man kan Naira 935 a mafi yawan gidajen mai kamar yadda ƙungiyar dillalan man ta alƙawarta. Tuntuni dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya tsame hannunsa daga ƙari ko ragi na farashin litar mai yayin da kasuwa ke halinta bayan sakin man domin nemo wa kansa da kansa daraja a kasuwa. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV, ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu na lafiya.